Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 30. Sannan ita wannan mata tashi ni a yanzu ko a hanya na ganta, ai sauri nake yi in canza hanyar. Ba na yarda ta ganni balle har a ce kuma in je gabanta da maganar shi. Kin san ni Malam Wada ya aika da takardar sakin aurenta da dukiyar da ya bani in kai mata, wai ta ci abinci da su kafin ta samu wani mijin ta yi aure. A wautata ganin yawan kuɗin da ya bayar ɗin, sai na yi zaton ba za ta damu da sakin ba. Don haka da na cika umarnin da ya bani na cewar kar in kai mata sai na tabbatar ya tafi, yana tafiyar sai na nufi gidan kai tsaye babu wani damuwa. Na je na kai mata, na kuma yi mata bayanin da ya yi mini. Tana jin bayanin ta kama wani irin kuka mai tsananin gaske a gabana. A firgice na tsuguna gabanta ina ta famar ba ta haƙuri. Ban ankara ba kawai sai na ji hannayenta bisa wuyana, ta shaƙe ni da iyakacin ƙarfinta tana faɗin, "Kai ne jakadan sakin aure ko? To ai gara kawai in kashe ka, don ba ka da wani amfani, tunda ba ka iya haɗa auren ba, sai dai kashe shi." Da ƙyar na iya ƙwatar kaina daga gare ta, na yo waje da gudu. Don haka yanzu ko a hanya ba na yarda mu haɗu. Na kalli Sirajo na yi murmushi na ce, son shi take yi ne haka? Ya kalle ni ya ce, Anty kenan. Na ce, to ya taɓa gaya maka ƙasarsu da garinsu da sunan iyayen shi? Sirajo ya gyaɗa kai nuna alamar a'a, sannan ya ci gaba da cewa, na dai san ya aike ni na karɓo mishi takardar shiga ƙasa a Sudan Embassy. Ni na yi mishi wannan zirga-zirgar, don ya yi amfani da fasfot ne wanda ya ɓatar da kamannin shi, ya yi shigar mata. Hakan ni ne na taimake shi ya tafi da yaron, don ban saurari don me zai ce ba, na soma yi mishi magana sama-sama na ce, to yanzu ka kyauta? Yanzu hakan da ka yi wani abin arziki ka yi, da har kake iya gaya mini? Ko ba komai ni da kai ai 'yan uwa ne, tunda iyayenmu maƙwabta ne, an haife mu mun taso tare. Shi ne za ka taimaki baƙo ya tafi min da ɗana ɗan jaririn da na haifa? Ya sassauta murya ya ce, to ki yi haƙuri anty, na yi kuskure. Sai dai ina so in tabbatar miki da cewar zan iya yin kuskuren da ya fi wannan tsakanina da Malam Wada, zai ba ni umarnin aikatawa. Na tsaya ina kallon Sirajo cikin zuciyata, tunani nake yi, yadda aka yi Wada ya mallaki zuciyar waɗannan tsofaffin 'yan iskan yaran, suka zamo babu abin da suke so da bin umarnin shi kamar shi, kuma hakan wai har a bayan shi. Sirajo sai famar bani haƙuri yake yi kan taimakawar da ya yi aka tafi min da yaro, sai dai kuma yana faɗin ba wai ya yi nadamar hakan ba ne, tunda umarnin Malam Wada ya cika. Ni kam ba ta tashi nake yi ba, tunanin al'amarina nake yi. Fitowa na yi gida da niyyar tafiya neman jaririna da kuma Wada mai shayi, tunda na gane a gidanmu a yau ba ni da wurin zama, to amma kuma ina zan dosa? Wada ya ce ya baro ƙasarsu a dalilin juyin mulkin da bai yi nasara ba. A yanzu Sirajo ya gaya min cewar shi ne ya mishi takardar shiga ƙasar Sudan. To yaushe ne aka yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Sudan? Wannan ita ce tambayar da ta zo raina. Sudan ne ƙasarsu ko kuwa zai ɓatar da sawu ne kawai ya shiga Sudan, daga can kuma ya nufi wata ƙasar kuma? Ina kaiwa nan sai na gane shi ɗin Wada irin mutanen nan ne masu cewa za su yi gabas su yi yamma, ko arewa. Don haka tafiya neman shi ba ƙaramin al'amari ba ne. Gara in tsaya in ƙara shiri tukunna, in yi bincike kan ƙasashenmu na Afirka, in ji ta inda na ji labarin juyin mulki, to ta can zan nufa neman shi, ba ta ƙasar Sudan ba. To yanzu ina zan nufa kenan? Ko kuwa gida zan koma in saurari hukuncin ƙarshe da za a zartar min a kan zaman gida ko barin shi? Ban kai ga ƙarshen tunanin ba sai ga wani yaro kusa da gidanmu ya zo wucewa. Anty Rahina na ce na'am, Tanimu yaya dai? Ya ce lafiya innarku ce dai. Gabana ya mummunar faɗuwa da sauri na ce mishi, ta yi me? Ya ce na ga an kawo mota an tafi da ita asibiti, wai jikinta ya tashi. Da gudu na nufi asibitin da dama ta kwanta, na kuwa yi sa'a tun nan aka kai ta. Jininta ne ya sake tashi har tana suma. A dalilin tashin hankalin da ta gamu da shi na farat ɗaya, na ce na shigan gaɗa ni Rahina, na gamu da gamona, komai dai ni ce sanadi. Tunda dai na san ɓacin rai ban wuce na an gan ni ina wanka da aka yi zaton wani abu na yi ba. Muka koma zaman asibiti, don wannan karon ni ma na ƙi yarda in rinƙa zaman gida. A asibitin nake wuni in kwana, sai dai in zo gida don in ɗan yi wani abin da ba a rasa ba. To wai a zaman namu na asibiti Anty Raihana ce a tsaye a gun Inna, ita kuma Baba Rahina tana karɓar baƙi masu zuwa gaida Inna. Kowanne lokaci ta kalle ta, hannunta yana ɗigar maiƙo, saboda duk kwanon da aka kawo sai ta buɗe shi ta ci abin da ke saman shi, suna hira suna ba da labari, yayin da ni kuma nake gefe, babu mai mu'amala da ni. A dalilin wai ni ce sanadin ciwon nata. Tun farko Ga shi kuma na sake yin dalilin tashin shi. Shi ko Yaya Buhari, irin cin zarafin da ya yi min bai misaltuwa. Na yi iyakacin ƙoƙarina don in fahimtar da shi ba fa wani abu na yi ba, mafarki na yi. Sai kawai ya kalle ni ya ce min, kar ki maida ni ɗan iska mana, ba a gidan rawa Amiru ya gan ki ba ne? Na ce a can ne. Ya ce to ba cikin shege kika yi ba sanda aka ɗaura miki wancan auren? Na yi maza na ce mishi shi ne. Ya ce to shi ne yanzu za ki ce min mafarki kika yi kike wanka? Don kin raina ni, za ki maida ni yaro ɗan ƙarami? Na kalle shi na ce to ban raina ka ba Yaya Buhari, ban kuma maida kai yaro ɗan ƙarami ba. Abin da kuke zaton shi na yi sanda nake yarinya 'yar ƙarama, na yi ne? Ai na kawo lokacin yi ne ya sa nake yi. Ina faɗin haka ya sa hannu ya yanke ni da mari. Sau uku biyu ban motsa ba. Ina tsaye ina kallon shi. Illa iyaka dai bayan tafiyar shi na yi kuka, ba kuma don marin da ya yi min ɗin ne yana sa ni kukan ba, illa baƙin ciki da takaicin wai shi ɗin ba zai iya yarda da ni ba, lalle har ya iya amincewa da abin da zan gaya mishi. Shi ma ya yarda lalacewa ta kai har yanda zan iya shigo da namiji da bai halatta a gare ni ba har cikin gidan ubana. Ina zaune ina kallon abin da ke faruwa a asibitin. Daga Anty Raihana zuwa Baba Rahina dai kula da Inna suke yi suna kuma kula da kansu, don rigyagen karɓar kuɗi suke yi. Yayin da Yaya Buhari ke ta famar ɗaukar nauyin hidimar gaba ɗaya. An sallamo Inna mun dawo gida da kwana ɗaya ta zartar min da hukuncin yin nesa da ita. Ba zai yiwu ta yi ta zama da ni ina cutar da ita ba, ba ciwon da na yi mata sanadin kamuwa da shi ne matsalar ba. A'a, ina cutar ta ne ta hanyar yin abin da bai dace ba. Ina zubar wa mijinta da mutuncin da ya rayu a cikin shi, na kuma hana shi zaman natsuwa a makwancin shi, bayan shi ya rayu ne cikin tsantsani. Yaya Buhari bai karɓi jawabina ba, balle Inna, don haka ban tsaya neman kare kaina ba. Na yi maza na fita na bar gidan. Tashar mota na nufa, sai dai ban san inda zan nufa ba, ko motar Sudan ɗin za ni in tafi, ban sani ba. Ina zaune cikin taksi da zai kai ni tasha ina tunanin gidan Kabiru Modibbo da mutanen gidan da yanda na je gidan har sau biyu masu gadin gidan ba su barin na shiga, ba bisa cewar wai mai gidan shi da iyalin shi duka ba sa nan. Ban tsaya na yi doguwar tambaya ba saboda su ɗin sabbin ɗiba ne, lokacin zamana a gidan ne suka yi aiki, sannan ina tsoron kar su tabbatar min da cewar wai Modibbo ya tafi da Lari da 'ya'yan shi ne, shi ya sa ban tsananta tambaya ba, don kar su gaya min abin da zai dame ni. Na isa tasha na ji ana faɗin Sokoto, Katsina, Zamfara. Ina za ki Hajiya? Wani can ya taso yana faɗin a'a wannan tau ta Birnin Kebbi za ta zo ki shiga mu tashi ciko na sauran mutum ɗaya. Jin haka da kuma sanin da na yi Birnin Kebbi ta fi su duka nisa har ma na san tana iyaka sosai da Nijar. Ga shi kuma an ce saura mutum ɗaya motar ta cika. Na yi maza na shige cikinta don kar wani ya zo ya riga ni shiga, su tafi a bar ni tsaye. Nan da nan aka shiga karɓar kuɗin fasinja. Tun daga nan na san tafiyar ba ƙarama ba ce. Kan ka ce meye wannan sai ga mu muna fita daga tashar. Ina jin abokan zamana suna faɗin, to nan da awa 10 dai in tafiyar ta yi kyau za mu isa Birnin Kebbi. Maganar suke yi suna kallon agogon hannunsu, yayin da suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu. Su da suka san inda muka dosa ɗin, ni kam hirar suke yi ina sauraron su. Can cikin zuciyata kuwa murna nake yi, ina faɗin zan yi nesa da su, da su Inna da Yaya Buhari. Ba za su sake jin ɗuriyata ba, sai sun yi nema sun gaji. Nan da nan na samu kaina da tambayar kaina, anya za su neme ni ma kuwa? Hawaye suka yi nufin zubowa don tausayin kaina. Na yi maza na hana su zubowar saboda kar mutanen da nake tare da su su gane matsala ce da ni. Don haka na yi maza na mai da su, na yi zamana cikin natsuwa ina sauraron hirarrakin nasu. A irin maganganun da suke ji ne na fahimci ita Birnin Kebbi tana can ne cikin jihohin da suke arewa maso yamman ƙasarmu Najeriya. Tafiya ake yi ana hira har aka ji an gaji da hirar, aka yi shiru. Tunda ba a saba da juna ba, har aka yi sabo mai ƙarfi. An yi tafiya mai tsananin nisa tun ana tafiya ana faɗin sunayen garuruwa ina ji, wani wuri kuma ina gani a rubuce, tunda ni dama ba sanin hanya na yi ba, har kowa ya gan ni ya ja linzamin bakin shi ya tsuke. Tun ina kallon kan hanya ina rarraba idanuwa, har na gaji na koma gyangyaɗi. Buɗe ido kawai na yi a daidai lokacin da motarmu ke ƙoƙarin tsayawa a cikin wani daji mai waɗansu irin dogayen bishiyoyi da raƙuma suna miƙa bakunansu suna ci. Ashe wata mata ce ta ce tana buƙatar yin Fitsari, aka tsaya mata. Kusan duk wani da ke cikin motar sai da ya fita aka bar ni ina zaune ina tunani cikin raina yadda za a yi mace ta buɗe baki a cikin maza ta ce musu wai a tsaya mata za ta yi fitsari. An dawo aka zazzauna, shi ma direba ya dawo daga nashi taɓa ruwan. Ya miƙa jarkar shi ya ajiye ya rufe kan motar shi da ya buɗe ya sha iska. Ya karkaɗe hannun shi da tsumma ya goge su alamar dai tsafta ce da shi. Sannan ya gama kintsin shi ya shiga ya zauna da nufin tayar da motar don ci gaba da tafiyar tamu. Sai dai kuma hakan bai yiwu ba, don juyin duniya aka yi motar nan ta tashi ta ce ba ta san labarin ba. Tamkar dai ba a kanta muka iso wannan dajin ba. Ku ɗan dafa min ita. Cikin sauri maza suka fito suka kama turi, suka yi har suka gaji ba ta ɗauka ba. A'a, mene ne haka? Suka fito suka taimaki direba suka yi duk taɓe-taɓen da za su yi bai yiwu ba. Can wani daga cikin mutanen da ke taimakon direba ya ce, "Kai direba, ɗan miƙo man ring spanner ɗin kwance nan wurin mu gani." Direban ya ce, "Kash, ai ba ni da ita. Tawa ta ɓata, ina jin kuma wani ne ya karɓi aronta bai dawo min da ita ba. Sai dai mu tari motocin da ke wucewa kan hanya ko za mu yi dace wani ya tsaya ya ba mu aronta." Nan da nan hargowa ta tashi a tsakaninsu. Yaya za a yi kana tafiya mai nisa irin wannan, amma ba za ka haɗa komai na gyaran motarka ba? Yanzu wa zai tsaya mana a cikin wannan ƙungurmin daji yana ba mu aron ring spanner? Wani daga cikinsu ya ga hayaniyar ba za ta fishe su ba ya ce, "Jama'a, dare fa in ya yi mana a dajin nan lamarin ba zai yi mana daɗi ba. Da barin maganar nan muka yi muka nufi bakin hanya muka kama tare motoci ko za mu yi dace wani ya tsaya ya taimake mu." Da sauri suka nufi bakin hanyar. Kowace mota suka hango sai ka ga suka sa hannu suna faɗin "Wait, wait." Ni dai ina zaune hankalina a kwance yake. Cikin zuciyata faɗi nake yi, ku ne masu sauri tunda ku kuke da wurin zuwa, amma ni da ban san inda na dosa ba ai duk lokacin da aka isa daidai ne a wurina, muddin dai lafiya aka sauka. Hankalina bai soma tashi ba sai da na ga yamma ta soma yi, kar dai fa dare ya yi mana a cikin dajin nan. Gaba ɗaya kowa hankalin shi a tashe yake, direba kuwa ya sha zagi shi da motar shi, har sun gaji tun yana rama musu har ya gaji ya karɓi kashedin da aka yi mishi, ya ja bakin shi ya yi shiru, don gudun kar a naɗa mishi na jakkai. Ana cikin haka ne wata ƙatuwar mota ta iso gingimari aka tsaida ita. Cikin dace suka tsaya, "Taimako muke so ka yi mana ɗan uwa, so muke ka taimaka a ɗaure motar nan jikin taka, ka fitar mana da ita zuwa gari na gaba, ka ga da akwai mata da yara ƙanana cikin tafiyar tamu." Direban gingimari ya ce, "To ba matsala, in dai ba wanda rashin igiya zai kawo ba." Da sauri direban motarmu ya fito da igiya aka ɗaure jikin motocin aka soma jan mu. Mutanen cikin mota kuwa suka ce da wa aka haɗa su ba da shi ba. Wato kai dama ka san motarka akwala ce ya sa kake yawo da igiya a ɓoye don duk inda ta matar maka a ɗaure ta a ja ka. Ina dalili? Da kuna sane da motocinku da ba masu kyau ba ne ba kuke sanya su a irin waɗannan dogayen hanyoyin, kuna wahalar da bayin Allah. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da na ga har ƙarfe 9:30 na dare muna kan hanya, muna tafiya. Hakan ya sa ni shaidawa abokiyar zamana da muke 'yar magana da ita, har ma nake taya ta riƙe 'ya'yanta cewar ni ɗin baƙuwa ce ban taɓa zuwa birnin Kebbi ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.